أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka don ci gaba da gudanar da karatuttuka kamar yadda aka saba. A gurguje insha Allahu, kamar yadda kuka sani cewa duk lokacin da wani daga cikin masu da'awan malinta cikin ɗariƙa ya zo ya yi bayani na shubaha, to mukan yi ƙoƙarin haskaka wa jama'a, ba don komai ba saboda tsammanin da kyakkyawan zato da muke wa wa'insu ana jan su ne. Yayin da aka haska musu wa'insu suna fahimtar cewa shirme ne, ba raddi ba ne, ba karatu ba ne. A gurguje, Koza Munir Adam Koza ya yi zantuka da yawa, ya yi zantuka da yawa, amma akwai zantukan da karatu ne tsantsa, akwai wanda na surutai ne. Musamman yadda kuka sani bisa al'ada yadda nake ba na mayar da martani kan wata gaba ta surutu. Nakan yi ƙoƙari na karkatar da hankalina gurin mas'ala ta ilimi, wanda na danna abin da ka faɗi, sa'annan kuma in zo na warware shi warwarewa ta ilimi. Amma surutu, waɗanda suke bibiye da kai ahalis sunna suna da hankali na tantance abin da ka faɗi ƙarya ko gaskiya. A gurguje zan ɗan fara daddanna waɗansu abubuwa ne ya yi bayani, sannan na je gaba ta karatu. Yawwa, farko yana da kyau mu fahimci cewa wato Malam Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya ƙara masa lafiya. Tabbas kuma abubuwan da yake gudanarwa na da'awa, alhamdulillahi, suna kaiwa inda ya kamata su kai, kuma masu nufatar Allah sukan fahimci abin da ake nufi. A gurguje, Malam Musa ya yi karatu dangane da wani malami ya sa muryarsa bayan an yi kwana biyu da yin wannan tattaunawa tsakanin Malam Bashir da wani malami a ɗariƙa. To amma abin shine kamar yadda Koza yake nufi ko ya faɗi cewa wato Malam Musa, saboda an ce Sheikh Nasiruddin Al-Albani ba shi da malami, shi yasa wai malam shi ma ya ce to ai ga Sheikh Ibrahim Inyas shi ma bai karanta ba. To farko dai wannan magana ba ta Malam Musa ba ce, kuma ka sani jama'a sun sani, farko kenan, ballantana ka ce saboda kaza ne. Kuma ya sa zantukansa da yawa kuma ya yi bayani, amma sai ka ɗau wannan gaɓar ka ce ita ce. Amma za mu fara sa a ji shi me zai faɗi, sa'an nan kuma sai kuma mu ji kai me ka faɗi. Tsaya fara faɗi ko za mu gani.
Saboda shi ahalus sunna wahabiyawa mun kai.
Ku yi haƙuri mu fara jin na Koza, saboda na Koza shi yana da yawa, sai mu ji sai mu warware. Tsaya ya fara gaya mana.
Daga cikin maganganun da shi Tanko Togo ya yi, wanda Musa Asadul Izala yake ikirarin cewa magana daga bakin mai ita. To yana so in faɗa maka akwai abubuwa da yawa da suka tabbatar min da Tanko Togo bai san komai a cikin lamarin ɗariƙa, lamarin Kaulaha ba, bai sani ba.
To wannan gabar ba ta da buƙatar raddi na karatu, sai dai cewa a karatunka ka nuna ya sani. Kaga nan ya ce bai san komai ba. Ku ji da kyau, wato Malam Tanko, dan ni ina girmama furfura, Malam Tanko Togo ya faɗi wa'insu abubuwa wanda shi ya fahimci cewa bai san komai a lamarin Kaulaha ba, amma kuma zai zo ya faɗi wani abu Da shi ya faɗi kuma ya nuna ya sani, ya yarda da hakan yake. Ku ji da kyau, wato ya ce bai san komai ba. Ko a Hausa ka ce bai san komai ba, ka kore ba abin da ya sani. Tsaya ku ji.
Daga cikin maganganun da shi Tanko Togo ya yi, wanda Musa Asadul Izala yake ikirarin cewa magana daga bakin mai ita. To yana so in faɗa maka akwai abubuwa da yawa da suka tabbatar min da Tanko Togo bai san komai a cikin lamarin ɗariƙa, lamarin Kaulaha ba, bai sani ba.
To kun ji abin da ya ce, bai san komai ba. To tsaya ka faɗi da bakinka, shin ya san wani abu? Za ka tabbatar masa da cewa ya sani. Za mu ji inda ya yi bayani da kansa kuma ya nuna cewa shi Malam Tanko Togon ya san wani abu na lamarin shi ɗariƙa. Gashi a nan zan sa insha Allahu sai ku ji da kansa kuma a cikin karatu ɗaya.
A rubuta. To ai imla'i yake wa Ali Sise, ma'anan shi sakataren shi fa kenan. Ai in dai shi ne yayi imla'in wani ya rubuta, an kare kuma. To me kake so? Amma bari ma bayani.
To wannan magana asali ta Malam Tanko Togo ce. Wato kai da kace bai san komai game da lamarin Kaulaha ba, haka kace bai san komai ba. Ku duba lafazin, bai san komai ba, wato ba abin da ya sani kenan. Sai kuma gashi ya ce ai littattafan Shehu Ibrahim Inyas ba shi ya rubuta ba, imla'i yake wa Aliyu Sisi. Wannan maganar ta shi Malam Tanko Togo ce. Sai kuma gashi kai ma, kai da kace a baya duk a lokaci ɗaya bai san komai ba, sai gashi ya faɗi wani abu da kai ma ka yadda da shi, har kuma kana sharhi a kansa. To kaga akwai tufka da warwara. Yi mana bayani jama'a su ji, sun ji bayaninka na baya, ƙarasa.
A rubuta. To ai imla'i yake wa Ali Sise, ma'anan shi sakataren shi fa kenan. Ai in dai shi ne yayi imla'in wani ya rubuta, an kare kuma. To me kake so? Amma bari ma bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bai alqur'ani, aya nawa manzo Allah ya rubuta? Sai dai yayi imla'i a rubuta. Ai wane yana da sakatare ma girma ne, wane yana da sakatare ai girma ne. Shi yasa shi Ibrahim katibin shi ne, wannan sakataren shi ne. Yana ce Aliyu Khadimi katibu, Aliyu Khadimi khazin sirri katibi litazyini madhi qad ala kulli fa'iqi, qad ala kulli fa'iqi. Wannan ala ɗin nan kar wani ya je ce.
To kaga a wannan zancen naka akwai tufka da wura. Kai da kace bai san komai ba, sannan kuma sai shi ya ce Aliyu Sisi shi yake rubutawa, Shehu yana faɗi, sai kuma yanzu haka ke shari'a a kai. Wato faɗinka bai san komai ba, kayi tufka da warwara. Wannan in masu hankali suna binka za su fahimci cewa zancen naka gashi nan gashi nan ne. Sai abu na gaba da za ka yi bayani, tsaya mu ji kuma.
Malam Togon nan da ka kawo, Tanko Togo, shin kana so ka ce duk abin da ya faɗa ka yadda? Ka fito ka mutane bayani, domin wannan Tanko Togon kafin ya zo ya faɗi abin da ya faɗa akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sai da ya tozarta darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk abubuwan da Abdul Jabbar yake kai, Tanko Togo a kansu yake, har ma yake yunkurin cewa duk mutumin da bai yadda da abin da Abdul Jabbar yake kai ba kafiri ne. Shi Tanko Togo nan da kake magana. Izan ashe yanzu idan za ka yi mana hujja da Tanko Togo, ashe Tanko Togo ya zama sika a wurinka. Tunda ya zama sika, ashe duk labarin da ya bayar gaskiya ne, abin amsa ne. Kenan har cin mutuncin da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan har tabbatar da Abdul Jabbar mai gaskiya ne akan abin da yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kenan har kafirta duk wanda bai yarda da Abdul Jabbar ba da yayi, duk ka yadda. In fa ka yadda da wannan na Tanko Togo ɗin, to duk cin zarafin da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kana nufin ka yadda, dan ya zama sika, yanzu zaka iya rawaitowa daga wurin shi.
To wannan magana da kai, wato babu ilimi a cikinta, babu ilimi a cikinta, sannan kuma akwai tambaya a ciki. Wato yanda ya faɗi, in dai an yarda da wannan, to dole duk abin da ya faɗi akan Abdul Jabbar a yadda. Yanda ya faɗi na cin mutuncin manzan Allah da ya yi farko, shi yasa na ce muku waɗannan mutanen Ba annabi ne a gabansu ba. Wato yanzu ka san da Tanko Togo ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san yana tare da Abdul ya ce duk wanda bai yadda da abin da Abdul ya faɗi ba kafiri ne. Ka faɗi haka. To amma kash, ba mu taɓa ji ka fito ka yi masa raddi ba sai da ya taɓo ku kenan. Kaga wannan ga mai hankali zai nuna ma ku ɗin ba annabin kuke karewa ba, ɗariƙoƙinku kuke karewa. Wato yanzu ya taɓo shewunanku a yanzu. Sai aka ji ka kana iyu. Amma kai kake gaya mana Tanko Togon nan fa irin aƙidar su ɗaya da Abdul ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba mu ji shi a bakinka ba kana magana ka ne masa raddi. Wato shi manzon Allah ɗin da ya ci mutunci a yanda ka faɗi sallallahu alaihi wasallama, wato wannan bai shafe ku ba kenan. Bakka da alaƙa da shi, ba za ka yi magana a kai ba, amma yanzu ku ya taɓo. Sannan kuma naka ce wai dan an yadda da wannan shikenan duk abin da ya faɗi a baya ma dole a yadda da shi. Kaga wannan akwai rashin insafi. Idan haka ne sai mu ce ma to wannan kai kanka ka san abin da ka faɗi ba daidai ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shedan ya faɗi wani abu ga Abu Huraira wanda Annabi sallama ya bashi ajiya na zakatul fitr, zakat da kai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ajiya. Shedan ya zo da shedan ya zo dan ya kwashi wannan abu, ya fara kwasa akai ka har aka haka so uku, ya ce ma fa'ala asirukal bariha har zuwa ƙarshe. Ya faɗi falala na ayatul kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da washe gari yayi, Abu Hurairah ya zo ya tambaye shi aka yi abin da aka yi dai, sai ya ce masa sadaqa wa huwa kadhubun, yayi gaskiya amma shi din maƙaryaci ne. To yanzu sai ka ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da gaskiya a nan, to duk abin da shedan yayi na girman kai wa Allah, na kin sujjada ga Annabi Adam, yanzu duk manzon Allah ya yarda da shi kenan, saboda kawai inda yayi gaskiya ya tabbatar masa. Shin yanzu kuma mu saboda muna da matsala da Abdul Jabbar ko wani, shikenan duk abin da ya faɗi ƙarya yake? Wannan waɗanda ba sa son gaskiya ne suke haka. A'a, alhikmatu dallatul mu'min. Ita hikima da ka ganta kaya ne na mumini wanda ya ɓace yake neman sa, da haka duk inda ya same shi ya karɓa. Unzur li dhatil qawli la min qa'ilin alhaqqu maqbulun walau min jahilin. Shi yasa wannan ka ce wai dan an yarda da wannan abin da ya faɗi, to kenan duk cin mutunci da yawa manzon Allah da yayi kaza da yayi kaza, wato duk an yarda da shi kenan. Wannan ka'idar ba ta ilimi bace, kuma wannan ka'idar ba ta masu son gaskiya bace. Ka'idar masu son gaskiya, dukkanin wanda ya zo da abin da yake na daidai kawai a karɓa. Da haka wannan abu da ka faɗi ba abu ba ne wanda wato a hankalce ma za a yarda da shi, ballantana a ilmance. Tunda shaiɗan mun sani ya fi kowa saɓa wa Allah, shi ya fara saɓa wa Allah, ya fara kafirce wa Allah, amma ga shi ya faɗi wani abu na gaskiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaqa wa huwa kadhubun, shikenan to duk abin da ya manzan Allah ya yarda da shi kenan. Ha, wannan ka'idar taku ce, amma ba ka'ida ba ce ta masu son gaskiya cikin addini. Da haka idan Malam Musa ya karɓi zancen Tanko Togo a nan, ba shi ke nuna cewa duk abin da ya yi kuma ya yarda da shi ba. Yawwa, wannan ka'idar ba ta ilimi ba ce. Shi yasa da Allah idan za a ringa faɗin abu a ringa aunawa, saboda su Alkanawi suna nan, su Alkanawi suna nan. Gashi yana da kyau ya ɗan ƙara maimaitawa.
Malam Togon nan da ka kawo, Tanko Togo, shin kana so ka ce duk abin da ya faɗa ka yadda? Ka fito ka mutane bayani, domin wannan Tanko Togon kafin ya zo ya faɗi abin da ya faɗa akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sai da ya tozarta darajar manzan Allah sallallahu alaihi
Kaji ko ya faɗi da bakinsa, wato da ya tozarta ba a ji kayi masa raddi ba, yanzu sai da ya taɓo ku, ɗariƙar ku ce a gabanku da shegunanku, shi yasa da ya taɓo su yanzu sai ka fito. Amma ka san ya tozarta darajar manzan Allah ɗin, kai ne kake gaya mana sallallahu alaihi wasallama. Ƙara samu je.
wasallam. Wato duk abubuwan da Abdul Jabbar yake kai, Tanko Togo a kansu yake.
Har ma yake yunkurin cewa duk mutumin da bai yadda da abin da Abdul Jabbar yake kai ba kafiri ne. Shi Tanko Togo nan da kake magana. Izan ashe yanzu idan za ka yi mana hujja da Tanko Togo, ashe Tanko Togo ya zama sika a wurinka. Tunda ya zama sika, ashe duk labarin da ya bayar gaskiya ne, abin amsa ne. Kenan har cin mutuncin da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan har tabbatar da Abdul Jabbar mai gaskiya ne akan abin da yake.
Kaga ko wato ya ka san cewa ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu ji ka a social media ba. Yanzu ku ya taɓo, ba manzan Allah ba, ko ku ya taɓo yanzu. Lokacin da ya taɓo manzan Allah ba ku da lokaci, ba ka da lokaci na mai masa da martani. In kuma ka mai masa da martani mun ji zancensa ko kuma sunansa a bakinka, sai a fito a bayyana mana. Amma yanzu ku ya taɓo, shine yanzu za ku yi magana a kansa. Ƙara
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kenan har kafirta duk wanda bai yarda da Abdul Jabbar ba da yayi, duk ka yadda. In fa ka yadda da wannan na Tanko Togo ɗin, to duk cin zarafin da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kana nufin ka yadda, dan ya zama sika, yanzu zaka iya rawaitowa daga wurin shi.
Kaji, shi yasa wannan ka'idar hadisin Abu Hurairah kawai shi ya rusa ta, tunda harshe ɗan ya faɗi wani abu na gaskiya manzon Allah ya tabbatar masa. To mu ahli sunna masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma aiki da wannan ka'idar. Muna duba mutum me ya faɗi, in kafiri ne, in jahili ne, in fasiki ne, in dai abin da ya faɗi gaskiya ne, to daman ba tasa bace, gaskiyar nan ta Allah ce. Don haka kawai za mu karɓa ne, gaskiyar nan ta mai son Allah ce. Amma ba a cewa wai wato don wane ya faɗi gaskiya, yanzu kafiri in ya ce Allah ɗaya ne, ƙarya yake kenan. Kafiri yanzu in ya ce Allah ɗaya ne, ƙarya yake, saboda shi kafiri ne. Ko yaya wai kake nufi? Ban sani ba. Wannan dai ƙa'idar ba ta cikin musulunci, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rusa ta a game da shedan, ya ce sadaqa wa huwa kadhubun. Mu je gaba, ka ci gaba da bayani mu wannan.
Alaikum jama'a, mu ce wa alaikum salamu. Wannan abin da kuke ta cewa babu fa akwai shi, sunan shi wane, malamin Albanin nan sunan shi wane, amma da ya kasa kawo sunan.
Zan sa wannan daga ƙarshe saboda shine asalin main point ɗin, shine asalin zamana a nan. Zan sa shi daga ƙarshe. Yawwa, mu ci gaba. Ina zuwa, ku yi haƙuri ‘yan uwa, a yi haƙuri, afwan, afwan. Yanda kake ce masa Tanko Togo, kake kaza, har ka faɗi cewa wato kai ba za ku mutunta shi ba saboda kaza, saboda kaza, za ka faɗi. Tsaya mu ji.
Alaikum jama'a, mu ce wa alaikum salamu.
080.
Wane malamin Albanin nan sunan shi wane, amma da ya kasa kawo sunan sai aka ji ya buga yana faɗa, yana cewa ai wato zai rama, huce haushi ne zai yi, amma ba ya kawo malamin ba saboda babu al'ummar musulmi, babu da akwai da an kawo, babu. Saboda haka sai cewa yayi a wai kawai zai tabbatar wa duniya Shehu Ibrahim bai koyar da kowa ba. Sai ya ɗauko zancen wani majahuli, wani Tanko Togo, ya ce da shi zai hujja. To akwai tambayoyi a nan. Na farko, wato kana so ka ce tun da Albani bai da malami, to ai kuma malamin ku
0 8.
Muƙaddara taslimun jadali, taslimun jadali.
Ku yi haƙuri, zan ɗan kashe layin, musamman na ga malam yana kira. Insha Allah malam, ai ban ma fara karatun ba, ba mu ma fara karatun ba. Ai za mu fara karatun, amma dai yanzu dai ba mu fara ba. Yawa, duk wannan sharar fage ne ga wa'yansu surutai, za mu shiga cikin karatu. Shi yasa malam in kaga ka kira ban ɗauka ba, ba matsala.
Alaikum jama'a, mu ce wa alaikum salam. Cewa Shehu Ibrahim bai karantar ba, tare da cewa za mu tabbatar maka ya karantar din. To mu kaddara ma a bai karantar ba, baka huce haushinka ba. Dalili, kai namu malamin ka shaida cewa malami ne, lokacin karantarwa da bai samu ba. Mu kuma naka mun ce ba malami ba ne, jahili ne dan bai da malami. Mutum bai zama malami sai in ya zauna gaban malami. So da haka ashe yanzu idan aka aje su su biyu, da malamin wanda shine Shehu Ibrahim, Da malamin ka wanda shine Albani, a bisa tahaddin da ka mana da tahaddin da muka maka cewa kowa ya kasa bada amsa, to natija ɗaya za ta fita, shine malaminmu malami ne, kai kuma a malaminka jahili ne. Malaminmu ya yi karatu amma bai samu lokacin da zai koyar ba, kai kuma malaminka bai yi karatu ba ma ya tara mutane ya ce zai koyar da su, wato zai koyar da su jahilci, zai koyar da su abubuwan da zuciyar shi suka sawwala masa. Wa kazalika sawwala li nafsi.
To, na ji daɗi da ka janyo wannan ayar, wa kadhalika sawwalat li nafsi. To ba matsala, zaka ji amsa daga cikin littattafanku. Farko wannan zantukan da yayi na surutan da yayi, zan bashi amsa a tsanake. Wato ya ce wai Malam Musa zai huce takaici tunda an ce Sheikh Nasiruddin Al-Albani ba shi da malami, to shi ma tsaya ya ce Sheikh Ibrahim Inyas bai karanta ba. An gane, wato idan an sallama ma, idan an sallama yanda yake faɗi, idan an sallama cewa bai karanta ɗin ba, wai amma Malam Musa shi ya yadda, mu mun yadda cewa Shehu Ibrahim malami ne, amma su kuma a wajensu Albani, a'a, su Albani jahili ne, wato malaminmu jahili ne. An gane, shi ne Nasiruddin Albani, malaminsu kuma Shehu Ibrahim mu mun yadda malami ne, amma su a wajensu jahilai ne. An gane, jahilai ne, don haka Nasiruddin Albani ba shi da malami, jahilci zai koyar. To farko nan wannan nuƙatsin zan ɗan kasa su kamar uku. Farko amsar da zan baka shine, na farko, hatta wannan mas'alar da kuka ɗauko cewa yana da malami ba shi da malami, dukkanin wanda yake ɗalibin ilimi ya san abin da yake, wannan bai kamata ma ku yi ma wannan ma magana ba. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. Da kun cika mazaje, ba za ku tsaya wai yana da malami ba shi da malami ba, a'a, ku sakuran da magana da yayi suka saba ƙa'idodin ilimi za ku tunkara, ta nan ne za ku tabbatar da jahili ne ba shi da malami, kaza kaza ne, amma kawai a tsaya akan ba shi da malami. To wannan shi yasa wannan duk shirme kuka yi. Ai tun kafin a zauna ku ne ba ku sani ba, ni an neme ni da in je in raddi, na ce ba ni da lokaci kan wannan raddin, kuma ni na ba da shawarar a sai dai a zauna a titsiye malaminku, don ko Sarki Zaki ba wai ya nema ba ne a yi muƙabala. Muƙabala ku ji da kyau, mu ne muka neme ta, mu ne muka nema a yi, amma Sarki Zaki abin da ya nema mu zo mu karatu akan Nasiruddin Albani. Abin da na fara cewa na ce a'a, in muka yi karatu a kansa mun koma ku kenan. Don haka idan za ku soke shi, mu ba ma kare wata shakhsiya, kuma aƙidanmu da kuka ganta ba ta kafuwa akan wata shakhsiya mu'ayyana a ce wani in aka rushe shi an rushe aƙidanmu. Ba haka ba ne, ku ji da kyau, ku ji da kyau. Da haka in ka soki wani malami, kada ku taɓa zaton cewa kun rushe wai aƙidanmu kenan. In kun zagi wani malami, kar ku taɓa zaton cewa kun zagi aƙidanmu. Shi malamin nan ba shi ne masdar namu ba. Yawa, ku ji da kyau, ku ji da kyau, abin da ya faɗi da shi muke aiki. Shi yasa ma da kanku kuke ce mana 'yan wahabiyawa. Ai ba kwa ce mana albaniya, wahabiya kuke ce mana, ba albaniya ba. Wannan ya nuna cewa a zantanku ku kanku kun sani cewa aƙidanmu ba ta ginu ba ne akan Nasiruddin Albani. Malami ne daga cikin malamanmu, yana daidai yana kuskure. Da kun cika maza sai dai ku ɗebo abin da kuke ganin hayaniya ne sai ku tattauna akai, amma ba ku yi ba. Sa'an nan kuma gaba ta biyu da ya ce eh an yadda, mu mun yadda Shehu Ibrahim malami ne, amma mu malamin mu jahili ne. To farko abin da za mu ce ma jahili ne a wajen wa ya zama jahili, a wajen malamai ko a wajen jahilai? To idan a wajen jahilai irin ku sai mu ce mal fakhru illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahada adillau.
Har dai zuwa wal jahiluna li ahli ilmi a ada'u, sai mu ce daman ai jahilai wato makiya ne ga ma'abota ilimi. Amma a wajen malamai shin Nasiruddin Albani jahili ne? Wanda zan danna ba ni da buƙatar in koma baya ko malam wane ya yabe shi, malam wane ya ce malami ne, amma zan ba ku amsa a zaman da aka yi. Zan ba ku amsa a zaman da aka yi. Don haka kuma a cikin wannan magana taka, wallahi yaban Ahlus sunna kai. Wato mu muna da insafi, muna da adalci, ba ma duba saɓaninmu mu da wani. Yana da ilimin mu ce masa jahili. Shi yasa mu ka faɗi mun yadda Shehu Ibrahim malami ne, mun yadda. Mun yadda Shehu Ibrahim malami ne. Amma ta haka ai mu mukan ɗauko zantukansa mu yi naƙadinsu, wanda ni ina yi, Malam Abu Aisha yana yi, mukan shiga cikin littattafansa kuma mu ɗauko abin da muke ganin ba haka ba ne mu ce ba haka ba ne, kuma mu zo mu kafa wannan kyamara live kuna ganin mu kuma ku kasa zuwa ku kare. Mu mukan yi irin wannan tare da mun yadda malami ne, amma ku Albani ba ku iya shiga cikin littattafansa ku zaƙulo abin da kuke ganin hayaniya ne kamar yadda kuke faɗi, sai dai ku tsaya a yana da malami ba shi da malami. Wannan kenan. Mu mun yarda saboda muna da insafi, malami ne, malami ne. Wallahi Shehu Ibrahim ba jahili ba ne, amma kasancewarsa malami yana da kurakurai sosai, yana da aƙidu munana kuma muna bayyana su, kuma ba kwa iya ku kare su. Amma kai in ka ce jahili ne shi, wannan a fahimtar ku ne. Sannan kuma kamar yadda na ce, a wajen wa yake jahili? A wajen malamai ko a wajen jahilai? Tsaya a cikin tattaunawar da aka yi an ba da amsa. Tsaya Malam Kabiru in danna shi ya yi magana, gashi a nan.
Wannan littafin nasa da na faɗa fi Wada'il A'lam a shafi na 479, Yusuf al-Qaradawi sananne ne, kai ga ka a garin Bauchi wanda duk duniya an san Yusuf al-Qaradawi, kuma yana da saɓani da Imam al-Albani, amma abin da ya ce a Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani sai ya ce al-Muhaddithul Kabir, babban malamin hadisi. Da izo yi magana akan al-Imam al-Albani, dogon zance ne malam, ina so in tafi zuwa ƙarshen abin da al-Imam al-Albani ya ce. Yace kana Sheikh al-Albani ahadu kibari ulama'i al-hadith fi asrina. Yace malam Albani ɗaya daga cikin manyan malaman hadisai ne a wannan zamanin namu, in ji wa? In ji Yusuf al-Qaradawi, wanda Malam Nasir ya ce ko malami ɗaya babu wanda ishe da Albani da cewa malamin hadisi ne shi. Al-Imam Yusuf al-Qaradawi bacin yayi doguwar tarjama akan al-Imam al-Albani, sai yake cewa a ƙarshe-ƙarshen maganarsa sai yake cewa wa a'tarifu liqajuli bi sa'ati ittila'ihi wa tabahhurihi fi ulum al-hadith. Yace ni Qardawi na yadda cewa Albani yana da faɗin leƙe a cikin hadisi, wa tabahhurihi fi ulum al-hadith, yana da ninkaya a cikin ilimin hadisi. Yace wa wusulihi ila darajati rafi'ati fi, ya kai ƙololuwar ɗaukaka a ilimin hadisi, hatta asbaha bi katharati intajihi, har Albani ya wayi gari saboda yawan rubututtuka da i al-muhaddith al-awwal, ya ce shine malamin hadisi na ɗaya, inji Yusuf al-Qaradawi. Amma yau ga kamalan Nasir a garin Bauchi, wanda ba wanda ya shaide ka akan cewa ka san hadisi, kana cewa wai ba malami ko ɗaya da ishe da Albani cewa malamin hadisi ne. To ga Yusuf al-Qaradawi yana gaya ma cewa al-Imam al-Albani ƙwararre ne, cikakke ne, bari ma shine namba na ɗaya a cikin malamai na hadisi kamar yadda shi al-Imam al-Qaradawi ya faɗa. Haka nan banda shi akwai Muhammad al-Ghazali, ban sani ba ko ka san shi, wanda Muhammad al-Ghazali sufi ne, sanannen malami a duniya, wanda yake yana cikin manyan malamai na sufanci, kuma yana cikin waɗanda suke da rubututtuka masu yawan gaske. Shi ma za mu karanta maka me ya ce akan al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Akwai littafinsa na Fiqh Sira.
To wannan shi ne, wato kaga shi yasa nace jahili ne shi a wajen wa, nace a wajen ku jahilai. Abinda kuke ƙara bani mamaki, ba kwa son gaskiya, wallahi ba kwa son gaskiya.
Amsar da ɗayan zai bayar a nan amsa ce ta wanda yake in ya san abin da yake ma ba zai faɗi ba. Kaga wai Yusuf al-Qaradawi malamin duniya ne fa. Jami'atul Azhar ta jinjina shi fa, ta yi masa stamfin cewa malami ne na duniya. Da farko sai fara, ai an ce malami, ta yaya za a kawo Yusuf al-Qaradawi malami aka ce, wato a wajensa da jahili ne. Sai kila ko shedan yayi masa wahayi, ce a in nace jahili, sai ce a ba wahabiye ne. Tsaya ku ji, wai basalafe ne. Tsaya ku ji, wai Yusuf al-Qaradawi shine basalafe. Tsaya yayi bayani da kansa, wai Yusuf al-Qaradawi shine basalafe. Tsaya mu ji.
Kana cewa na ce duk duniya babu wani malami da ya be shi, ga Qaradawi ya be shi. Malami na ce malamin da duniya ta shaida cewa shine malami. Al-Qaradawi.
Kaga wato wai Yusuf al-Qaradawi a wajensa shi yasa nace ku malamai a wajen ku jahilai ne. To wannan kuma kana da ra'ayin in ka ci ka ƙoshi ka faɗi ko menene. Ka ji wai malami ya ce malamin da duniya, to wallahi ko ba wahabi ko ba salafi ko ɗan izala ya yadda Yusuf al-Qaradawi malami ne. Misra ta yadda babban malami ne, mufti ne. To amma ka ji ku a wajen ku malamai jahilai ne. Farko kenan, tsaya ku ji yanda da aka gama kawo Yusuf
Kana cewa na ce duk duniya babu wani malami da ya be shi, ga Qaradawi ya be shi. Malami na ce malamin da duniya ta shaida cewa shine malami. Al-Qaradawi da kake ganin sa basalafe ne.
Wato gaske ce ba za a karɓa ba. Kaga ya rikirkice, ya rasa ma me zai faɗi. Kawai dai sai ga tsaya ya ce ma basalafe ne. Tsaya kawai ya ce ma basalafe ne. Wanda wannan jahilci ne. Yusuf al-Qaradawi ne basalafe, wallahi jahilci ne. Dan aqida kama baka san shi ba. Tsaya mu je.
Da kake ganin sa basalafe ne. Al-Qaradawi da kake ganin sa basalafe ne na farko kenan. Sannan kuma abinda mun yi magana da wani ɗaya daga cikin ku mun tattauna da shi. Al-Qaradawi da ka gani idan ya yabi Albani, zai iya yaban Albani a matsayin basalafe, kaman kai ne yanzu ka yabi wasu daga cikin ƴan uwanka, abokanka, ka yabe su.
Inna lillahi wa
Zaka iya zagin manyan malamai, sannan kuma ka zo ka yabi wa'innan. Domin wannan ha'inci na ilimi ya saba ana yin haka. To amma abin da zai baka mamaki shine Albani fa yanda
To wannan abin ni dai ban sani ba, Yusuf al-Qaradawi ba salafe ne. Tsana ajiye ko 'yan ɗariƙa za su ba mu amsa. Yusuf al-Qaradawi ba salafe ne. To ba salafe ne, wa iyazu billahi. Wato kawai gaskiya ce bu za a karɓa ba. To Yusuf al-Qaradawi ɗan aƙidarka ne, ba ash'ari ne. Don haka yanzu ɗaya kenan, wai Yusuf al-Qaradawi ba salafe ne. Wallahi abin naku wato gaskiya ce da ya ce a malamai aka ce wato Yusuf al-Qaradawi jahili ne da aka kawo, sai can ya ƙara haka sai ce a'a wai ba salafe ne. Sa wayannan ba kwa son gaskiya, kun riga kun gina a cikin ɓata, san zuciya ya shiga dukkanin jininku. Ko kun ga gaskiya da wuya ku karɓe ta. To kaga wannan abin da ya fi wannan kuma sannan mu wallahi zaman nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk da dai da yake cewa kun zo da wani abu ne yaudara a cikin zaman, wanda a yanzu zan yi bayani, zan kasa wannan zaman biyu insha Allahu. Yanzu idan na yi wannan saboda topic ɗin, main topic ɗin zan yi magana a kansa, shine wanda zan shiga cikin littattafan ku, ku kakkusa baki. In kuna da kunya ma cikin ilimin hadisi ba za ku tsoma baki ba, don ku kwata-kwata ku ilimin hadisi a wajen ku ba shi da amfani. Zan shiga kuma cikin littattafan ku wanda su shehunanku ta inda suke tabbatar da ingancin hadisi shine manzan Allah suke gani kiri da muzu, ya ce ya inganta, ya ce bai inganta ba. Haka shehunanku suke. Shi yasa inda kuna da kunya ma ba za ku sa baki ba. Ko da mun ɗauka ma Albani ba shi da malami, amma bai wa manzan Allah ƙarya ba, bai ce manzan Allah ne ya ce masa hadisin ya inganta ba. Mun yadda ijtihadi yake a karan kansa, wanda kuma ijtihadin aka tabbatar masa da cewa ya iya ijtihadin daga malamai. Mu ma ɗauka a haka tasliman jadaliyan, amma bai wa manzan Allah ƙarya ba. Shehunanku kuma zan shiga cikin littattafanku, su kwata-kwata ma zancen ilimin hadisi A ce wannan da'ifi ne, wannan sahihi ne, su kwata-kwata ma ba a littattafai da ƙa'idodin malamai suke aiki ba. Kwata-kwata ma su sun ce manzan Allah suke gani ƙiri da muzu. Akwai, zan shiga, akwai wani littafi Sa'adatu Daraini, wanda wannan littafin zaka ga yanda ɗaya daga cikin malamanku yake maganar cewa wai kawai wani faƙihi ne ya ce wani abu, sai wani daga cikin waliyanku yana zaune sai ya ce a ai manzan Allah kaza ya ce, sai wannan faƙihin ya ce a ina ka samo wannan, wai kawai sai ya ka sai ya ce masa wai ga manzan Allah nan a kanka, shi ya ce mun wannan ƙarya ne. Shi yasa ku in kuna da kunya ma ba za ku yi ma ba za ku tsomo baki ba cikin ilimin hadisi in kuna da kunya. Amma da yake su jama'a ba su san abin da kuka ɓoye ba, shi yasa za mu haskaka musu insha Allah. To kaga wannan kenan. A nan yanzu saboda ina so bana so ya tsayi, saboda zan buɗe number waya. Zan buɗe number waya. A dai nan abubuwan da na daddanna, kun ji abubuwan da aka ce, kuma kun ji abubuwan da na daddanna. Yusuf al-Qaradawi an ce ba salafe ne. An ce ba salafe ne wai Yusuf al-Qaradawi. Shi yasa ka tattauna da jahili, ka tattauna da jahili, tafin makauniya za ku yi ta yi. Wanda Yusuf al-Qaradawi ɗan gidanka ne, kuma duk duniya ta yadda malami ne. Tunda Jami'atul Azhar ta kaga ta ɗau malami wanda yana da kujera ya zauna ya ba da fatawa ya karantar da ɗalibai, sannan kai ka ce wai ba malami ba ne. Shi yasa na ce ku a wajen ku malamai jahilai ne a wajen ku, amma malamai ko da sun saba a aƙida a wajen su akwai insafi. Shine kuma muka gani irin insafin da aka yi. Kaga a cikin wannan littafin fa ya kawo suka da Gumari yayi wa Nasiruddin Albani a cikin wannan littafin. Sannan kuma akwai inda shi ma ya tabbatar da malamin hadisi ne a ciki. Amma da yake ba karatu suke ba, ba abin da suke karantawa. Kamar yadda wani jahili a kwanakin baya ya ɗau wannan littafin Alfurqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i Shaitan, ya zo yana karantawa, ya dage wai na nuna masa inda Ibn Taymiyyah ya ce haƙiƙa shine addini, shine tauhidi. Ga kuma littafin a hannunsa dududu a yini ɗaya za ka iya karanta, amma da yake jahili ne, ba karatu suke ba, kawai tsince-tsince suke. Shi ma kuma da ya zo ya kafa hujja da a cikin littafin kuma akwai inda aka ce malami ne, amma da yake ba karatu suke ba, kawai sai ya zo ya ce ai gashi gashi kaza aka ce. Sannan kuma a cikin littafin da ya karanto shi wannan littafin Aljawabul Mufid na Gumari, shi a wajensa ma Sheikh Ahmad Tijani ba a lissafa shi daga cikin ma musulmai, ballantana ma ya zamanto waliyi. Sannan kuma wanda ya faɗi wannan maganar, to kaga ta ƙa'idar da Koza ya bayar a ɗazu, wato inda za a yadda da maganar shi wannan Tanko cewa kaza kaza, to dole a yadda da duk abin da ya faɗi na sukan manzan Allah yana tare da Abdul Jabbari, in dai an yadda da wannan. To kaga in dai kuma bisa ƙa'idar Koza kun yadda da sukar da Gumari ya yi wa Albani cikin wannan littafin, to dole ku yadda da cewa Shehu Ahmadu Tijani kafiri ne. Tunda inda kun yarda da wannan magana kamar yadda Koza ya faɗi. Shi yasa wallahi ba ku buƙatar a yi muku raddi na karatu mai hankali, saboda za ku ji a cikin zantukan naku akwai tufka da warwara. Saboda me? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Daman ƙarya ne, ba wahayi ba ne, molanka ne, gidadanci ne, kitabun ra'asi ne, kawai falsafa ce. Kana yi kana warware kanka, tufka da warwara ne magana, saboda babu hasken wahayi a cikinsa. Shi yasa to in dai kun yadda kamar yadda Koza ya faɗi, shi yasa kuma hatta kamar yadda na faɗi, ni ne na ce a yi muƙabala, na ce a tutsiye shi. Kuma alhamdulillah a ciki mun gano cewa bakku da amanar ilimi, tunda ka ce Albani ya fi so a ce masa wai bature, wai ya fi so a ce masa bature. Aka tutsiye ka, ina ne ya faɗi haka? Kawai wai sai ka ce wai ai kyautata masa wai zato kai. Da can lokacin da ka zo ba kowa, ka ci ka ƙoshi, kai ka ringa tatsuniyarka, baka ce a'a ina kyautata zato Ya fi so a ce masa kaza, amma da aka zo aka titsiye ka. Sannan abubuwa, wallahi Malam Kabiru Allah ya saka masa alkhairi, ko yanzu mun gano cewa akwai ha'inci. Daman ni tuntuni na gama ma magana akan ku, malaman ku yanzu da su nake. Saboda ni yanzu ko yanzu baka isa ka ce na yi rashin kunya ba, dan na hau ta matattakala. Da yawa na sha kiran malamanku, wani ya fito a turo su na zauna da su. Akwai wanda a Sarki Zaki na taɓa kiran malaminsa na zancen Ibn Taimiyya, wai ya ce maulidi ya ce wai za a ba da lada. Na kiran malaminsa ya turo ɗalibin, ban yi girman kai ba, ban ce malamin na nema ba, na daure na zauna da malamin. Sannan doktor ɗan gidan Shehu Ɗayir Bauchi ya zo ya yi abu, ya yi karatu, na zo na yi masa tahaddi, na ce ban yadda ba, ya fito mu zauna. Ya turo Junaidu, ban yi girman kai ba, na tsaya muka zauna da shi. Ine wa Prof raddi, ɗalibin Prof ya fito ya nemi mu zauna da shi, ban yi girman kai ba, har na yi muƙabala guda biyu da shi. Kaga yanzu ai yanzu na gama da manyan, na gama da yaran kai, yanzu manyan zan yi hari. Kuca ne Prof ya fito, wallahi ya fito, wallahi sun matallahi sai kun san cewa ku kam kawai 'yan hayaniya ne. Wallahi wallahi sai na jijjiga shi ko shi ya fito. Wallahi babu wani maganar zagi, babu cin mutunci, mas'ala ce ilmiya, faɗi in faɗi kawai shine jama'a su tantance. Shi sa yanzu ni ba ta yaran nake ba, kowanne ni na zauna, ba ku ne da za ku ringa cewa malaman su fito ba ku gama da yaran ba. Ku ta sama kuke so ku hau, ni kuma na hau ta ƙasa, wanda duniya duk ta gani, duniya duk ta gani. Yanzu manyan nake hari ne. Shi yasa da aka nemi in zo in yi wannan tattaunawar akan wannan topic din, wallahi ni aka fara nema in je in kara Albani. Sai na fahimci wato so kuke ku karkatar da hankalin jama'a, saboda lokacin da na tuso Shatima Almiskin a gaba, to ana so a karkatar da Alkarawi, kawai sai aka cafko Nasiruddin Albani. Kuma cafkowar ba irin cafkowa ta ilimi ba. In cafkowa ta ilimi ce, zo ka ce ya ce kaza ƙarya ne, ya ce kaza ba haka ba ne. Ba ka tsaya a yana da malami ba shi da malami. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. Shi yasa wannan mata ne ku tattauna akan abin da ya faɗi. To ko ba shi da malami, in ya faɗi ilimi ba za a karɓa ba kenan. Ko da shi ɗin kaza ne, in ya faɗa abin da yake na daidai ba za a karɓa ba. Kawai sai a ce saboda kaza ne shi ba za a karɓa ba. Shi yasa sannan kuma wani ha'inci da kuka yi a zama, ni kuna ji da kyau, da aka zo aka yadda za a yi wannan muƙabala, wanda ni na ba da shawara a titsiye shi. Na ce a ba wai ya zo ya karatu kawai a zo a yi raddi kawai ya zo ya a'a, ya zo a zauna. Malam Kabiru ya ce to yana son karatun nasa da ya fara yi halka na ɗaya da na biyu. Ni na tura Malam Kabiru na ce ya ji. Ni na tura masa na ce ya ji. Na ce wa Sarki Zaki ku ji da kyau. Na ce karatun da za a yi, muƙabalar da za a yi, ni na ce wa Sarki Zaki ku ci da kyau, ko shi ma yana ji na, ku ji da kyau. Na ce halƙoƙin nan guda biyu da ya yi karatun ba zai fita ba, iyaka cikinta za a yi. Sarki Zaki ya ce ku haka ne. To yanzu dan an ce iyaka cikin halka biyu abin da ka faɗi za a yi, to menene gashi abin ka faɗi ka ce wai baya cikin topic, ka ce wai baya, kuma kai ne ka zo ka faɗi. Sannan yanda kasancewa akwai yaudara a ciki da za a yi promo da za a yi, ai za ka ga Malam Kabiru ai bai yi ba shi, bai yi ba shi. Kaga akwai wani abu da aka kulla a ciki. Kamata ya da sai a zo mana da su biyu a yi promo, wannan ya ce ga abin da za a tattauna a kai, wannan ma ya ce ga abin da za a tattauna a kai, ba sai an zo wajen ba. Sannan kuma a sanarwar ka duba da kyau, muna da hankali, ba wai a'a mu ba mu san abin da muke ba, muna da hankali kuma muna duba abin da yake faruwa. Sannan kuma ka duba abin da suka ce, wai wato a wajen Malam Kabiru abubuwa 30 ne, mu a wajen mu abubuwa uku muka sani. Ka ji fa wani abu, Kai da yanzu kake yin tahaddi ga wani kaji yana faɗin ƙarya, kace za ka zauna da shi, ai kai ya kamata a ji to menene ɗin za ka zauna da shi, me ƙaryar a cikin zancensa? Ba shi ne zai zo ce a zance na ban faɗi komai ba sai kaza sai kaza. Wanda kuma me amfanin a tura wa wanda shi zai zauna da kai ya ji? Shi yasa abubuwan naku wallahi akwai son zuciya a ciki. Wannan shine kawai ka'ida, akwai son zuciya a ciki. In ni ne kuma duk abin da na faɗi yadda ka san dai Abdul Jabbaru, wallahi kamar shi ne aka je ya faɗi abu har gida aka ce gashi abin da ka rubuta yanda ka haka, kafin ka faɗi ka shirya, don magana zaren bunu ce. Wannan ba zan ƙara yin magana a wannan ba kenan. Wannan yanzu halka na ɗaya kenan. Yanzu zan sauka zan dawo halka na biyu. Halka na biyu ya kamata in sa muku matashiya. Na sa na danna kun ji abin da ya faɗi, wato dangane da ilimin hadisi. Shi yasa suka dage. To zan bayyana muku cewa ilimin hadisi ku bai kamata ku sa baki ba, bai kamata ku sa baki ba. Ilimin a gane wannan sahihi ne, ai shi kuke tuma Albani ko? To shi Albani da littattafai yake aiki, ku kuma da manzan Allah kuke aiki. Duk kun rushe ka'idodin da aka sa. Yanzu zan dawo zan bayyana ma haka. Shi yasa inda kuna da kunya ma wallahi ba za ku yi ma wannan magana ba. Inda kuna da kunya da ba za ku yi ba. Mu kuma a wajenmu wallahi Ibrahim Inyas malami ne, ban taɓa ganin sa a matsayin jahili ba, malami ne. Kuma akwai abubuwan da ya faɗi da yawa ban yarda da su ba a ilimance, kuma ina zuwa in bayyana a nan kuma kuna kasa karewa. Ni ba jahili ba ne shi saboda na saba da shi, a'a, ni akwai insafi. Idan kuma ku kun ce Albani jahili ne, malamanku sun ce malami ne. Yanzu da malamanku da ku suwaye maƙaryata? Sai in ce to ku jahilai ne, shi yasa ba ku san malami ba ne. Amma su da yake malamai su Yusuf al-Qaradawi sun ce malami ne. Zan sauka in zo gaba na biyu, shine asalin main topic din. Insha Allah yanzu zan sauka zan dawo yanzu in Allah ya yarda.